Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Bafilatana. Yanzu ko za mu ci gaba. Washe gari da duku-duku Muzaffar ya fito cikin shirinsa na wata shaiɗaniyar shadda gizna brown color, sai faman baza garin tsada take yi game da kyau. An yi masa ɗinkin Muhammad. Hannunsa ɗaure yake cikin rantsatsen agogonsa na Rolex mai launin kalar golden wanda ya ƙara haska tsintsiyar hannunsa. Duk da cewar kansa akwai hula, san bai hana fitowar kwantaccen bakin gashinsa wanda ya bi har ta tsintsiyar dokin wuyansa ba. Kafarsa sanye take cikin wani haɗaɗɗen takalmi mai ɗan yatsa wanda aka ƙera shi daga fatar damusa mai launin kalar brown, an masa yarfan milik a jikinsa. Wayoyinsa ya ɗauka ya zuba a aljihunsa, sannan ya ɗauki ATM card ɗin shi ya sa a cikin wata cute ƙaramar wallet. Sanya ya fito, sai baza uban ƙamshi yake tamkar wanda aka tsamo daga ƙoramar ruwan turare. Duk wanda ya gan shi a wannan lokacin zai yi zaton san ba mutumin ƙasar Najeriya ba ne, saboda ya fi kama da Larabawan yankin ƙasar Misira kamar yadda na faɗa a farko. Shigar da ke jikinsa ce kawai za ta sa ka fahimci shi ɗin cikakken ɗan Najeriya ne. Yana fitowa parking lot ya nufa, ya faɗa cikin wata jibgegiyar Bugatti ɗinsa baƙa wuluk wadda ta ji uban tinted kamar bala'i. Ya fige ta cikin hanzari sai babban filin jirgin da ke cikin babban birnin tarayya. Yana zuwa bai fi saura minti 5 jirgin ya tashi ba, don haka a gaggauce faka motar sannan ya fito. Ƙarfe 5 ɗin asuba na bugawa jirgin su ya ɗaga zuwa Taraba. Cikin ikon Allah da hikimarsa suka isa garin Taraba lafiya, sai dai tun da ya shigo cikin garin Taraban kirjinsa ke wani irin bugawa wanda shi kansa bai san dalilin hakan ba. Sai dai ya fi ta'allaka hakan da bakon yanayin da yake ciki wanda umminsa ta fassara masa shi da sunan soyayya. Ajiyar zuciya ya sauke tare da shafa kwantaccen lallausan bakin gashin da ke zagaye da kyakkyawar fuskarsa ma'abociyar haiba da kwarjini. Cikin gari ya shiga zuciyarsa a cikin fal da tarin abubuwa wanda ya sa hakan ya haifar masa da faduwar gaba mai tsananin gaske. Guri ya nema daga gefen wani babban titi ya zauna tare da dafe saitin zuciyarsa, idanunsa a lumshe. Ya jima a hakan sannan ya miƙe fara tafiya cikin takunsa na isa da ƙasaita har ya isa wani babban banki wanda aka yi rubutu kamar haka: Zenith Bank. Kuɗaɗe masu yawan gaske ya cire sannan ya fito ya samu shatar wata ƙaramar motar da za ta kai shi Gyambu. Ya shiga ciki ya zauna tare da biyan direban kuɗinsa. Ya kuma buƙaci da ya kai shi wani babban supermarket ɗin da zai yi siyayyar kayan abinci. Daga masa kai direban ya yi cike da girmamawa sannan ya ja motar don cika umarni. A gaban wani katafaren supermarket suka tsaya. Cikin nutsuwa ya fito, jikinsa babu wani guzari, ya shiga ciki ya fara labtar kayan abinci tun daga kan buhunhunan shinkafa har zuwa kan cartons na taliya. Sai da ya kashe kuɗi sosai ba ɗan kaɗan ba, sannan ya je biya kayan aka fito masa da su zuwa mota. Tab aka cika boot na motar babu masaka tsinke har sai da aka zuba wasu kayan akan sit ɗin bayan motar, sannan suka kama hanya don gudun kar su ɓata lokaci. Sun yi tafiya mai nisan gaske tamkar za su bar garin sannan suka iso bakin hanyar da za ta kai su cikin rigar su Modibo. Tsayar da motar direban ya yi sannan ya dubi Muzaffar ya ce, "Ranka ya daɗe, ta ina kake tsammanin za mu iya ratsawa ta cikin wannan dajin? Sannan kuma gurin wa za ka je a cikin wannan sunkurin dajin da babu wani bil'adama da ke rayuwa a cikinsa? A haka dai kayi kama da mutum mai kamala kuma wanda hankalinsa yake tare da shi, balle in ce ko matsalar ƙwaƙwalwa ce gare ka." Dan jin Muzaffar yayi kamar ba zai ce komai bai ce, "Ka ga malam, ji nake biyan ka nayi, idan har ba kyauta za ka ɗauko ni ba to ka yi yadda na ce, idan kuma kuɗaɗen da na biya ka ne ba su yi maka ba ka gaya min sai na ƙara maka." Washe baki mutumin ya yi sannan ya taka motar suka kutsa cikin dajin ta tsakiyar labin Fulani suka dinga rabawa suna sama wa kansu hanya har suka iso cikin tsakiyar riga. Suna faka motar bai fi da mintuna kaɗan ba mazan garin suka zagaye motar hannunsu ɗauke da manyan makamai. Sosai direban ya tsorata, haka ma Muzaffar, amma kuma shi sai ya dake ba tare da ya nuna tsoron da ke tare da shi ba. Ya fito yana kallon screen ɗin wayarsa. Cikin harshen Fulatanci wanda ya fi kama da na zallar ɗan koyo ya ce, "Ni baƙon alkhairi ne a gare ku ba na shari ba, haka kuma na zai ne don na gana da Malam Modibo." Take yanayin fuskokinsu ya sauya daga yanayin da suke ciki zuwa na alhini.
Suka dube shi ba tare da sun ce da shi ƙala ba, suka buɗa masa hanya ya nufi ƙofar karen da take kewaye da gidan Nasarabe, ya kunna kai zuwa ciki. Mata ya gani a zazzaune, inda su kuma su Malam Iro suke ƙoƙarin fitowa da gawar Modibo da ke kwance sambal cikin makara, a lulluɓe shi da zani. Har suka gama fito da shi daga cikin bukkarsa da aka shirya shi a ciki, idanunsa na kansu ba tare da ya iya motsawa ba saboda tsabar tashin hankalin da yake ciki. Bayan sun fito da shi ne Muzaffar ya samu zarafin zubewa akan kafafunsa dirshan, ƙirjinsa na wani irin bugawa. Wanda rawa babu abin da bakinsa ke yi, so yake yi magana amma kuma ya kasa. Da ƙyar ya iya ɗaga hannunsa ya yi nuni da makarar daga inda yake zaune, ya buɗe bakinsa da ƙyar ya haɗo kalaman da ya maƙale masa a makoshinsa ya ce, "Why Baffa? Me yasa za ka yi min haka? Me yasa?" Muzaffar ya faɗa da wani irin ƙarfi lokaci guda kuma ya fashe da wani irin kuka kamar mace. Hakan ne ya janyo hankalin jama'ar da ke gidan zuwa gare shi, gaba ɗayansu suka kafe shi da idanu. San bai damu da irin kallon da suke masa ba, yana kuka yana magana tamkar wani taɓaɓɓe. Faɗi yake, "Baffa, duk laifina ne, da a ce na zo akan lokaci wataƙila da na same ka da sauran numfashinka." Babu wanda ya ce da shi ƙala saboda san ba su shaida shi ba, ciki kuwa har da Inna Laure. Kallonsa kawai take yi, idanunta na zubar da hawaye mai matuƙar zafi da ciwo. Tambaya ɗaya ce take mata yawo a rai wadda ta rasa amsarta, ita ce, shin wane ne wannan matashin? Yana ji yana gani su Malam Iro suka raba ta gefensa suka fita da gawar zuwa waje don su yi masa sallah. Ya jima a gurin yana zaune yana kuka har suka kabbara sallah, still yana zaune ya kasa koda motsin kirki. Shiru ya zuba a ƙofar ɗakinsa idanu, nan da nan ya faɗa cikin ƙoramar tunani. Da wani irin mugun sauri ya tashi ya fita da gudu zuwa inda Malam Iro ke gabatar da sallar gawar, ya sa hannu ya fincike zanin da aka rufe shi da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya saita hannunsa a daidai zuciyarsa, ya sa hannunsa duka biyun ya fara dannawa da ƙarfi, still idanunsa na zub da hawaye. Sallama sallar suka yi da hanzari suka yi kansa suka janye shi daga jikin gawar. Kowa na tofa albarkacin bakinsa, wasu suna yi masa kallon mahaukaci, wasu ma kallon zagarai suke yi masa. Masu yi masa kallon mahaukaci na yi haka, kuma masu magana ma ba su fasa yi ba. Shi dai direban da suka zo tare kallonsa kawai yake yi a ransa yana mai tausaya masa. Igiya suka samu mai kaurin gaske suka ɗaure Muzaffar da ita ganin zai ba su matsala, sannan aka samu aka yi wa Modibo sallah. Bayan sun idar ne suka fara gijigijin ɗaukan makarar. Take suka ga jikin Modibo na wani irin karkarwa. Gaba ɗayansu jama'ar da ke wurin tserewa suka yi, kowannensu ya cika wandonsa da iska saboda faruwar wannan abin al'ajabin idan kuka cire Malam Iro. Shine kaɗai bai iya barin gurin ba, ya tsaya cak yana masa addu'o'i. Shi ma alfarmar ilimin addinin da yake da shi wadatacce ne ya sanya shi tsayawar ba tare da ya gudu ba. Fisge jikinsa Muzaffar da ƙarfin tsiya tare da nufo gurin da wani irin mugun gudu. Kallon direban da suka zo tare cikin ɗaga murya ya ce, "Matso da mota mu kai shi asibiti." Dama can direban ya gama sauke kayan da suka lodo na abinci, hakan ne ya ba su damar saka Modibo a cikin motar, sannan Muzaffar ya shiga baya tare da Modibo, shi kuma Malam Iro ya zauna a mazaunin gaba. Shi kuma direban ya ja motar da gudun gaske suka nufi cikin garin Gembu don nema masa taimakon gaggawa. Direct babban asibitin da ke cikin garin na Gembu suka wuce da shi. Cikin ikon Allah a ɗan ƙanƙanin lokaci manyan likitocin da ke on duty a ranar suka rufu a kansa. Sun jima suna kokawa da numfashinsa sannan suka samu nasarar daidaituwarsa bayan awa 2. Likitan da ya jagoranci lamarin mara lafiyan ya fito sanye da farar lab coat ɗinsa wadda gefenta duk ya stain da jini. Wata irin zufa ce kwance a saman goshin likitan. Alamar sun sha wahala sosai wajen shawo kan matsala. A nutse yake takowa cike da nutsuwa har ya ƙarasa inda su Muzaffar da Malam Iro ke zaune. Damuwa fal a saman fuskokinsu. Ya tsaya ba tare da ya iya furta musu kalma guda ba. Nurse ɗin da ke bayan likitan ce ta mai da kallonta ga Muzaffar tare da kafe shi da mayin idanunta kamar za ta cinye shi ɗanye. Ganin san ba su lura da tsayuwarsu ba ne a gurin sabida ruɗin da suke ciki. Nurse ɗin ta yi gyaran murya mai cike da gwalangwaso irin na 'yan duniya ta ce, "Ranka ya daɗe, dakta na magana." A hanzarce Muzaffar ya ɗago manyan fararen eyeball ɗinsa ya sauke su kan likitan cike da damuwa ya ce, "Dakta, ya jikin nasa?" Ajiyar zuciya likitan ya sauke tare da nazartar yanayin Muzaffar ɗin, sannan ya murmushi ya ce, "It's okay dear, he is fine, alhamdulillah, ya fita daga haɗari. Sannan akwai muhimmin abubuwan da ya kamata mu tattauna da kai akan condition ɗin mara lafiya. Mu je office." Yana gama faɗin haka ya gaba, su kuma suka mara masa baya. Tsayawa ya a jikin wata ƙofa wadda aka yi rubutu da nau'in baƙin ink kamar haka: Dr. Fawaz Karibullah.
Wannan ne ya ba su tabbacin cewar lallai nan ɗin shine ofis ɗin nasa. A nutse suka shiga ofis ɗin gabaki ɗayansu, ciki kuwa har da Dr. Fawaz ɗin. Zama ya sannan su ma suka zauna tare da fuskantarsa, alamar a ƙage suke su ji bayanin da zai musu ɗin. Murmushi ya yi kaɗan sannan ya gyara zaman lab coat ɗin da ke jikinsa ya ce, "I'm sorry to say, but gaskiya he is in critical condition. Abu mafi girma ma shine zuciyarsa ta riga ta harbu sakamakon wani tsiro da ya fito masa tsakiyar zuciyar tasa. Magana ta gaskiya, a yanzu sai an masa aiki don raba shi da wannan abin cikin sauri. A hakan ma idan an yi, babu tabbacin cewa zai tashi," ya faɗa yana kallon tsakiyar ƙwayar idanun Muzaffar wanda tashin hankali marar misaltuwa ya bayyana a kansa ƙuru-ƙuru. Cike da damuwa kamar zai fashe da kuka ya ce, "Please doctor, babu wani abu da zaka iya taimaka mana da shi akan condition ɗin nasa?" Ɗan jim kaɗan Dr. Fawaz ya ce, "Muna da hanya guda ɗaya wadda nake ganin akwai yiwuwar a dace." Da sauri Muzaffar ya ce, "Ina jin ka, dakta." Dakta ya ce, "Ina ganin yanzu za mu yi muku transfer zuwa wani babban asibitin da ke Yola. I'm sure idan kuka je za ku dace." Dakatar da shi Muzaffar ya yi ta hanyar cewa, "No doctor, ka bari kawai. Ni dai alfarma ɗaya nake so kamar shi ne. Ka haɗa min likitocin da suka san aikinsu waɗanda kuma za su iya taimaka masa kafin zuwa gobe. In ya so sai mu fita da shi zuwa Indiya akan batun aikin. Yanzu bari na yi waya a yi mana booking jirgi, sai mu wuce Abuja gaba ɗaya kafin gobe." Da wannan batun suka samu matsaya bayan sun fita daga ofis ɗin Dr. Fawaz. Malam Ira ya kalli Muzaffar ya ce, "Yaro, ta ya zan iya yarda da kai kan cewa ba za ka cutar da Modibo ba idan har ka tafi da shi?" Hannunsa Muzaffar ya kama cikin nasa ya ce, "A halin yanzu ba zan iya furta maka komai ba, malam, amma abin da na sani shine wajibi ne in biya Baffa alkhairin da ya yi mini, ko da kuwa hakan yana nufin gaba ɗaya dukiyata za ta ƙare ne. Ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Shin laifi ne dan nima na yi yunƙurin ceton tasa rayuwar, alhalin kuma ina da damar yin hakan, malam?" Da sauri ya ɗaga masa kai alamar a'a, baka yi laifi ba. Kuɗi masu yawa Muzaffar ya zaro ya miƙa wa malam ya ce, "Don Allah malam, ga wannan kuɗin, ka kula da duk wata buƙata ta iyalan Modibo, sannan ka yi musu dukkan abin da suke so, kuma ka shaida musu cewar insha Allah Baffa zai samu lafiya har ya dawo musu da kafafuwansa da izinin Allah. Sannan idan ka koma gida ka gaya wa Rabi'atu cewar ina gaishe ta, kuma nan ba da jimawa ba zan dawo gare ta don in cika alkawarin da na ɗaukan mata." Ya faɗi maganar tare da bayyana zallar soyayyarsa gare ta. Kallon tsaf Malam Iraye masa, da dukkan alamu bai san abin da ke faruwa a cikin rayuwar Rabin ba. Wata irin zazzafar ƙwallar tausayinsa ce ta zubo Malam Iro, lokaci guda kuma ya juya ya bar harabar asibitin. Tabbas yanzu kam ya shaida wannan matashin, babu shakka shine wanda ya zauna da su har kimanin tsawon shekaru 2 a tare da su. Ko ma dai menene, yana da yaƙinin cewar ba zai taɓa cutar da Modibon ba, domin kamanninsa ba su nuna cewar shi ɗin macuci ba ne. Tun kafin Muzaffar su bar Gyambu ya ɗaga waya ya kira PA ɗinsa Mubarak Nuhu ya ce ya yi masa booking ɗin private jet zuwa ƙasar India. Cike da girmamawa ya amsa masa tare da katse kira. Kamar yadda ya buƙata hakan ne ya kasance gurin Dr. Fawaz ɗin. Shi da kansa ya haɗa shi da ƙwararrun likitoci tare da mara lafiyan. Jirgin su ya ɗaga sai birnin tarayya. Ko da suka iso, a ɗaya daga cikin gidajen ma'aikatansu ya sauƙi likitocin tare da duk wani abin da za su buƙata saboda mara lafiyan, duk da cewa ba sa tsammanin faruwar wani abu mara kyau ɗin a tare da shi. Shi ko daga nan gida ya wuce direct part ɗinsa ya nufa ya watsa ruwa. Sannan ya shiga part ɗin mom ya shaida mata cewa zai yi tafiya zuwa Indiya. Sosai suka dinga zuba masa addu'a alkhairi ba tare da sun damu da tambayarsa dalilin tafiyar tasa ba, tunda dama can sun san yakan je ɗin, musamman idan yana da meeting da abokanan kasuwancinsa. Ya ɗan jima a nan suna hira sannan ya miƙe zuwa part ɗin Ummi. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga falon wanda ke ta zuba uban ƙamshin turaren wuta. Babu kowa a falon sai Baba Hajara wadda ke kallon fim ɗin Hausa a tashar Tauraruwa. Zama ya kusa da ita tare da sanya kansa bisa kafaɗinta ya ce, "Mai ran ƙarfe, ya kike?" Murmushi ta yi ta ce, "Ina lafiya ƙaramin mai gida. Ya na ganka haka kamar baka jin daɗi?" "Lafiya na ƙalau wallahi, kawai dai na gaji ne sosai, gashi kuma zan je Indiya gobe insha Allah, ina da meeting." Jinjina kai ta yi ta ce, "To Allah ya kai ku lafiya, ya tsare ɗan albarka." Da Aminu ya amsa mata ya ce, "Ummi fa?" Ta ce, "Yanzu ta shiga ciki." Miƙewa ya nufi bedroom ɗin Ummin, a kwance ya same ta saman doguwar kujerar da ke ɗakin. Direct nufarta yayi hugging ɗinta tare da faɗin, "I miss you, Ummi." Katse wayar ta yi tare da duban shi ta ce, "Ya dai na ganka haka kamar kana cikin damuwa?" "No, lafiya ƙalau Ummi.
Kawai dai kewarki na tunanin zan yi, saboda gobe zan wuce Indiya, ina da meeting da wasu sababbin masu hannun jari a kamfaninmu. Nan ma addu'a Ummi ta yi masa. Kusan a tare suka yi dinner, sannan ya fice ya koma part ɗinsa tare da sanya ran cewar insha Allah kafin Abi ya dawo daga Kano ya bar ƙasar tun kafin ya ɓaro jirginsa. Cikin ikon Allah kuwa, washe gari da sassafe jirginsu ya ɗaga zuwa ƙasar Indiya. Sai mu ce a sauka lafiya CEO. Ɓangaren mai girma Sifi kuwa, Idiyan ne zaune bisa makeken ƙayataccen falonsa wanda aka ƙawata da ababen jin daɗi na rayuwar duniya gami da ƙawata guri. Kallo ɗaya za ka yi wa falon ka fahimci shi ɗin ba mai yawan son shirgi ba ne. Sanye yake da farar T-shirt gami da wando tirikwata wanda ya kasance baki wuluk da shi, kafafunsa zube kan tebul ɗin glass ɗin da ke ajiye kusa da shi, idanunsa a limshe. Turo ƙofar falon ta yi tare da ɗan tsayawa kaɗan tana bin ko'ina na falon da kallo. Hannunta ɗauke da littafi da biro kamar za ta fashe da kuka. A hankali idanunta suka sauka akan handsome face ɗinsa ma'abociyar kwarjini gami da haiba. Kafe shi ta yi da manyan idanunta. Karo na farko a rayuwarta ta ji tunanin Muzaffar ya faɗo mata a cikin zuciyarta da kuma gangar jikinta gaba ɗaya. Takure jikinta ta yi guri ɗaya, lokaci guda kuma ta ji sanyin AC ɗin da ke falon yana neman ya yi mata yawa. Wani irin daskararren hawaye ne mai cike da ɗaci gami da zallan muradi marar misaltuwa ne ya fara kwaranya akan kyakkyawar fuskarta. Sakin littafin ta yi, ta faɗi a saman haɗaɗɗen kafet ɗin da ya zagaye falon ta ko'ina, tare da sanya hannunta ta ƙanƙame jikinta baki ɗaya. Faduwar littafin ce ta janyo hankalin Idiyan zuwa gare ta. A hankali ya buɗe limsassun idanunsa masu cike da alamar bacci, ya buɗe su tar a kanta. Ganin hawayen da take da ke zuba a saman fuskarta ne ya sa ya miƙe da hanzari ya isa gare ta tare da dafa kafaɗinta duka biyu ya ce, "Me ke damunki?" ya faɗa cike da zallar nuna damuwarsa gare ta. Kasa amsa masa ta yi illa ƙara matse jikinta da ta sake yi guri guda tamkar wadda aka jefa a cikin ƙoramar ƙanƙara. Limshe idanunsa ya yi ya sake buɗe su akan beauty face ɗinta ya ce, "Wallahi da kin san yadda nake ji idan na ga hawayenki, da ba za ki taɓa yin sha'awar ki zubar da su haka a banza ba. Zuciyata da duk wata gaba da jijiyoyin jikina ke bi sukan ɗauki wani irin zafi wanda ya zarce na tafasasshiyar dalma a duk lokacin da na ganki kina kuka. Ko dan sabida yanda zuciyata ke zafi, me yasa ko da sau ɗaya ne ba za ki hana kanki kuka ba, Mulaika?" Kafe shi ta da manyan idanunta tana mai nazari akan maganarsa. Daga irin kallon da take masa kaɗai za ka fahimci cewa sarai ta fahimci inda kalamansa suka dosa. Amma kuma da a ce shi ma zai san irin halin da take ciki a wannan lokacin, tabbas da ya yi mata uzuri ko da kaɗan ne. A irin yadda take ji a nata ran, idan aka misalta da nasa, wallahi ta azabar ta zarce tasa nesa ma ba kusa ba. Wasu zafaffun hawaye ne suka shiga sauko mata babu ƙaƙƙautawa. Limshe limsassun idanun Sa'idiya ne yi tare da miƙar da ita tsaye. Lokaci guda kuma a karo na farko a rayuwarsa ya janyo ta jikinsa ya hugging ɗinta with so much love and caring. Gaba ɗayansu wani bakon yanayi suka samu kansu a ciki mai matuƙar wahalar fassarawa. Sai dai duk da hakan bata yi yunƙurin zare jikinta daga nasa ba, sai ma ƙara fashewa da ta da wani sabon kukan wanda ita kanta bata san na menene ba. Bubbuga bayanta ya dinga yi a hankali ba tare da ya yi ƙoƙarin hana ta yin kukan ba. Abin da ya sani kawai shine ya batta ta yi kukan sosai, watakila ta samu kwanciyar hankali, ta kuma rage jin zafin abin da take ji a ranta, duk da cewar bai san me shi ba, saboda har yanzu bata gaya musu komai akan labarinta ba. Shi kuwa sam bai tambaye ta ba, abu ɗaya kawai ya sani shine akwai ciwo a cikin rayuwarta wanda take buƙatar ko da sau ɗaya ne a batta ta yi kuka, ko da kaɗan ne, watakila ciwon da ke ranta zai rage raɗaɗi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru. A hankali ya zare ta daga jikinsa, ta kalle shi da idanunta da suka rine zuwa launin na wadda ta yi kuka sosai ta ce, "Bro, assignment please." Hannunta ya kama zuwa tsakiyar falon ya zaunar da ita a kan lallausan kafet ɗin ya ce, "Bring the book, let me see." Ɗan jim kaɗan ta yi sabida yanda turancin nasa ya ɗan yi wa fahimtar ta nauyi. Sai kuma ta kalle shi ta ce, "Noi?" Dariya ya sakin mata har sai da kyawawan white teeth ɗinsa suka bayyana. Ya ce, "Na ce mu ga littafin naki." Turo baki ta yi a ranta ta ce, "Oh, wai maganar ma ba za a yi ta yadda mutum zai gane cikin sauƙi ba." Hannunsa ya sa ya ja siririn dogon hancinta har sai da ta ɗan saki ƙara, sannan ya fara nuna mata yadda za ta yi Ta fitar da ansa ɗin. Tunda suka fara take ta faman tura baki, ita a dole wai ya takura mata. Bayan sun gama ne ta tattara book ɗin da biron ta fice daga falon babu ko godiya. Dariya kawai ya yi har ta kai bakin ƙofa, sannan ya ce, "Hey." Tana juya ya ce, "You don't know how to say thank you ko?" Tura masa baki ta gaba, bata ce komai ba, ta fice abinta. Dariya kawai ya a ransa yana ƙara jin yarinya a ransa sosai. Haka kawai yake jin daɗin zama da ita saboda yadda wasu abubuwa nata ke yawan bashi dariya. Duk daɗewarta a gidan bai sa ta manta wasu ɗabi'un nata da ke nuna ainihin daga inda ta fito ba. A zahiri idan ka kalle ta haka za ka yi tsammanin ita ɗin wayayyar mace ce, saɓanin idan ta yi magana ko kuma ta tafka maka wani shirman nata mai cike da zallar gidadanci. Daga hakan ne za ka fahimci ita ɗin cikakkiyar Bafulatana daji ce. Dariya ce ta kubce masa da ya tuna lokacin da ya same ta ta zauna dafi'an a saman dining ta yi ɗare-ɗare tana shafa bota a jikinta. A hankali ya saki wani ƙayataccen murmushi tare da furta, "Funny girl." A haka dai rayuwa ta dinga tafiya tsakaninsu cike da zallar kulawa gami da nuna mata duk wata soyayyar da za ta sa ta manta abin da ke ranta wanda kullum take aikin mafarkinsa. Ziyada ce zaune a gefen gadonsu, Rabe kuma tana kwance ta zuba saman ɗakin idanu tana aikin tunani. A hankali ta ji sallama mom, da hanzari ta miƙe tana mata murmushi alamar ta saba da ita sosai. Cikin harshen Fulatanci mom ta ce, "Daughter, ba za ki zo ki rungume ni ba? Ko dai baki yi kewata ba ne 2 days?" Tun kafin ta rufe bakinta ta tafi da gudu ta faɗa jikinta tana ɓoye fuskarta a jikin mom ɗin. Idiya ne ya shigo ɗakin hannunsa ɗauke da wani kwali, ya kalle ta ya ce, "Malaika, come with me. I want to show you something special that I buy it for you. I'm sure you will love it." Da hanzari ta saki mom ta bi bayansa ba tare da ta lura da irin kallon da su mom ɗin ke binta da shi ba. A falo suka ci karo, Hajjar tana ƙoƙarin shigowa falon, da sauri ta ɗaga fararen idanunta tare da washe mata baki ta ce, "Welcome, sister." Hararanta ta yi ba tare da ta kula ta ba ta wuce tana jan tsaki. Shi da Idiyan san bai bi ta kanta wata Hajar ba, ya buɗe kwalin ya fito da wani takalmi ƙira Toms mai masifar kyau gami da tsada. Ƙurawa takalmin idanu ta yi bakinta a buɗe tamkar ta ga katafaren abin al'ajabi. Ƙafarta ya jawo ya fara ƙoƙarin saka mata takalmin, ta yi saurin janyewa tare da fusge takalmin daga hannunsa tana dariya ta ce, "Wannan ai ba takalmi ba ne, madubi ne Fatina." Ta faɗa tana ƙyalla idanunta ta cikin babban stone ɗin da ke saman Toms ɗin wanda ke ta baza uban ƙyalli tamkar ɗanyen diamond. Baki sai saki yana kallonta kamar ya samu TV, wani irin masifan burge shi ya ji ta yi, shi ya sa ma ya shagala da kallonta ba tare da ya shirya fuskanta abin da zai je ya zo ba. Daga can ƙasan makoshinsa ya ce, "I love you, Mulaika, I really love you with all my heart." Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.